Wato idan kuka mai da hankali game da abin da yake faruwa tsakanin Isra'ila da kuma Turkiya, akwai wani abu da mutane ba su mai da hankali akai ba wanda yake da muhimmanci ma wannan rikicin da yake shirin barkewa tsakanin su. Idan ba ku manta ba, Isra'ila ta sha ikirarin cewa Turkiya ita ce next Iran. Duba da su ne barazana, sun ga karfin soji, su kuma ba su su ga kowace ƙasa wanda take da karfin soji a wannan yankin saboda su achieving Greater Israel ɗinsu. So idan ba ku manta ba, dalilin da yasa ita kuma Turkiya take da interest a cikin Syria, saboda Syria tana da border da Isra'ila. So ita Turkiya ta san cewa yaƙi tsakanin da Isra'ila, it's kind of like inevitable, abu ne wanda ba za ka iya guje masa ba, zai faru. The only question is yaushe zai faru. So idan ka duba yadda abubuwan ya kunno kai cikin 'yan kwanakin nan ko kuma wannan satin, shine interest in Turkiya a cikin Syria shine tana buƙatar duk ran da fada zai barke tsakanin su ya zama tana dab da bodan Isra'ila, kamar yadda Iran ta yi kokari akan Lebanon ta samu Hezbollah a ciki. To ita ba wai so take ta kirkira wasu ba, a'a, ita take so ta samu military base. Wannan military base kuma ta yi amfani da shi wurin yakan Isra'ila. Ba ta son Isra'ila ta ɗauki yaƙi ta kai mata kofan gida. Ita kuma Isra'ila ita ma tana son ta kifar da Syria, saboda duk ran da faɗa ya tashi, idan Syria tana ƙarƙashin ikonta, tana dab da bodan Turkiya. Wannan dalili yasa aka ɗauki tsawon 15 aka yi civil war a Syria, aka kifar da Bashar al-Assad. Turkiya take da interest, Isra'ila take da interest, Amurka take da interest, Rasha take da interest. A ƙarshe Turkiya, Syria ta fi aligning da Turkiya yanzu so far. Duba da irin yadda Turkiya ta yi alkawuran wasu ci gaba da reviving economy na Syria. Yana daga cikin dalilin da yasa wannan military base ɗin da Isra'ila ta striking ɗinsa, Turkiya ta je wurin ta supervising da ne ta inganta ma Syria domin Syria ta samu karfin soja za ta iya kare kanta. Ita kuma Isra'ila ta je ta fasa shi akan cewa ai Syria ta samu karfin soji barazana ne ma Isra'ila. Duba da duk wa'in abubuwan da yake faruwa, ka san inda darasin yake, inda abu mafi daɗin yake? Ita Turkiya ƙasa ce na NATO. Ita Turkiya tana da defense pact da Pakistan da kuma Saudi Arabia. Idan yau rikici ya barke tsakanin Turkiya da Isra'ila, shin Amurka za ta goyi bayan Turkiya, tunda Turkiya tana ƙarƙashin NATO kuma suna da doka na Article 5 cewa in ka taɓa ƙasar NATO guda ɗaya, duka ƙasashen NATO za su yaƙe ka? Shin za su respecting wannan yarjejeniyar su goyawa Turkiya baya a yaƙi Isra'ila har da Amurka? Kun san ko ba zai taɓa faruwa ba Amurka ta yaƙi Isra'ila. Me haka yake nufi? Haka yana nufin cewa ƙarshen NATO ya zo, saboda dole a samu rabuwan kai. Kun yadda kun rubuta doka cewa Article 5, idan aka taɓa ƙasar NATO guda ɗaya, an taɓa duk ƙasashen NATO. An taɓa Isra'ila, Amurka bata goya mata baya ba. Me kake nufi? Yana nufin cewa a cikin NATO din akwai saniyan ware, akwai wa'anda aka fifiko sama da fifiko. Ita Isra'ila da bata cikin NATO an fi respecting ɗinta sama da ƙasar NATO. Zai kawo rabuwan kai tsakaninsu, kuma rabuwan kan nan shine wannan bangon da zai tsage kadangare shiga cikin gidansu. Shine gaskiyar magana. Kamar yanda Saudi Arabia da kasashen Gulf bango ya tsage a Middle East, hatta Isra'ila da Amurka suka samu kofa suka zo suka mata abin da suka yi, wanda har yanzu shine girbin da ake shukin da ake girba a wannan yankin. Same thing zai faru. Pakistan, Saudi Arabia za su shiga ma Turkiya. Wannan ba magana ne na zai faru ko ba zai faru ba, amma NATO za su ci amanar Turkiya. Guarantee Amurka ba za ta support ɗinsu ba, wanda hakan zai kawo matsala. Ka gane? So shine abin da nake so mu paying attention mu ga me zai faru lokacin. Rabuwan kansu ne yazo, Turkiya za ta zama solo biyo ne ta biye musu cewa a lokaci a ki taimakon ta, kuma ita ta taimake su idan yaƙi ya taso, bayan mun san cewa bayan Amurka ba ƙasar da ta kai Turkiya ƙarfin soja a wannan yankin Europe. So wasan zai bugu, za mu sa ido mu ga me zai faru da yardan Allah. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Sanarwar haɗin gwiwa daga shugabannin ƙasashe sun rubuta a shafin su, kunce takarda da suka fitar tsakanin Birtaniya, Faransa, Jamus, Italy, Netherlands, Norway da Canada, suke cewa matakin da gwamnatin Isra'ila ta ɗauka na wallafa takardun neman kwangilar gine-gine na shirin matsugunnin E1 abin da ba abu ne wanda ba za a amince da shi. Ƙasashen duniya sun daɗe suna adawa da faɗaɗa matsugunin Isra'ila, kuma sun sha bayyana cewa da damuwarsu akan cewa su ba su yarda da irin wannan ƙa'idojin ba da ƙasar 'yan mamaya take ƙara faɗaɗa mazauninta a yammacin Jordan da ke cikin West Bank a can Palestine. Dokokin ƙasa da ƙasa sun bayyana cewa matsugunan Isra'ila da ke bunƙasa shi a cikin yammacin Jordan abu ne wanda aka bi shi bisa ba tsari wanda ya dace ba, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta taɓa yarda da irin wannan abu ba. Ta cewa a daidai lokacin da ƙasashen yamma suke ƙoƙarin su ɓaɓɓako da mutuncin ƙasar 'yan mamaya, kuma ƙasar 'yan mamaya ta zo tana ci gaba da aikata irin wannan abin da zai ƙara sa al'umma su ƙara tsanarta a idon duniya, shi suke nuna cewa su ba za su taɓa amincewa da wannan tsare-tsaren nasu ba, kuma za a shirye suke za su ɗauki hukunci.
Mai mugun wannan mugun hukunci akan ƙasar 'yan mamaya wajen dan su daƙile ta, su hana ta da ci gaba da gine-ginen da take ƙoƙarin yi don ta ƙwace guraren Falasɗinawa. Duk da cewa waɗannan ƙasashen na san cewa munafukai ne, da abin da za su faɗa kurin suna yin shi ne don su kare mutuncinsu, amma duk da haka dai sun ɗan yi ƙoƙari da suka fito suka caccaki gwamnatin Yahudawa akan irin wannan tsare-tsaren nata da take ta yi, saboda a duniya mutane kowa ya baya ma maganar abin da ke faruwa a cikin Falastin. Yanzu haka Falastina ba su da kusan wani matsugunni ko yaya ne ne. Yanzu haka Gaza da West Bank ne rage musu. To yanzu musamman ma a ɓangaren West Bank ɗin shine yanzu ake ɗan tuttura Yahudawa suna ƙwace gurare da gidaje da kuma guraren da an riga an shike al'umma wanda babu mahal, babu magadansu, ko already ma akwai magadansu, an kore su ne ka baki ɗaya su je su ƙara gine-ginen su. Yanzu Gaza ma ba a magana ta saboda an yi flatten da ita, ta zama filin bal. To wannan rashin adalci da ƙasashen 'yan mamaya suke yi shine suke caccaka, ba kawai caccakar abubuwan da ƙasashen 'yan mamaya suke ba, suna caccakar wannan settlement ɗin ne da Isra'ila take ƙara faɗaɗa ikonta a cikin yankunan Falasɗina. Shine suke magana, suke cewa wannan abu da suke aikatawa kamar abu ne da zai kawo cizguni ya hana faruwar two state solution, ma'ana a ware ƙasar Falasɗinu a bata 'yancinta a ciki. Su har yanzu suna akan bakarsu cewa suna so a ba Falasɗinu ƙasa tasu ta kansu ta su gudanar da gwamnatinsu. Shine abin da suke magana, shine suke Allah wadai da wannan abin da ƙasar 'yan mamaya take aikata, kuma sun ce a shirye suke su miƙa abin kotun duniya don a dakatar da ƙasar 'yan mamaya, wanda gaskiya a yanzu yadda 'yan Republican suke supporting ɗin ƙasar 'yan mamaya, to abu ne ba zai iya faruwa ba, don sai dai abin da Allah ya zamu ci. Don ko a baya lokacin Democrat na Amurka, tabbas Joe Biden ya yi ƙoƙarin wajen dakatar da wayannan mutanen, inda ya sa musu takunkumi wanda suke faɗaɗa settlement ɗinsu a nan cikin Isra'ila, cikin yankunan Falastinu. Daga ƙarshe da Donald Trump ya zo zuwa ya cire wannan takunkuman da aka sa wa wayannan mutanen nan. To kuma su yanzu ƙasashen Europe sun haɗa kai suna neman za su ɗauki hukunci a kai. Mu dai a nan ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ba su sa'a, su kuma wayannan azzaluman Allah ya ci gaba da tarwatsa su kuma ci gaba da gwara kansu tsakaninsu. Amin.
Shin ƙasar Saudiya ta fara taɓa roman yarjejeniyar gina mata nukiliya da aka ce za a yi ne har ta fara waɗannan barrance-barrancen tsakaninta da ƙasashen Isra'ila da kuma goya mata baya? Na san masu kallon mu za su yi tambaya, me yasa Salman al-Farisi ɗago wannan batu akan ƙasa mai tsarki irin Saudiya? Eh, wani labari ne ya zagaye kafafen sada zumunta inda ake ta maganganu akan wani hukunci da ƙasar Saudiya ta ɗauka, wadda muka kalli ya kamata mu zo mu tattauna a nan wajen domin mutane su san irin yanayin da ake ciki. Ƙasar Saudiya yanzu ta cire duk wata kalma da yake nuna tsana ko ƙi ko kuma gaskiya akan abin da ya danganci ƙasar Isra'ila. Duk wani abu da ya kasance magana marar daɗi akan ƙasar Isra'ila, ko wata kalma da take nuna cewa mutanen Falasɗin suna kan gaskiya, ko kuma kalma da yake nuna mutanen Lebanon suna kan gaskiya, duka ƙasar Saudiya ta cire su daga duk wani tsarin karantarwanta. Abu na farko ko mataki na farko da ta fara yi shine ta je ta samu curriculum ɗinta ta yi masa review. Duk wanda yake fannin ilimi ya san abin da ake kira da curriculum review. Ta sake canza tsarin wannan curriculum ɗin. Duk wata kalma da aka rubuta Israel a ciki, ko Semitic ko anti-Semitic ko Palestine ko wani abu, ta cire wajen, an sake kawowa wani kalma wadda bata ma kai wannan ba, an ɗora ta a wannan guri. Sannan ta sake dawowa cikin abin da ya danganci syllabus ɗinta, breakdown of curriculum kenan. Duk wani abin da ya danganci Isra'ila ko abin da ya danganci fafutukan 'yan Hamas ko fafutukan 'yan Palestine ko tarihi abin da ya danganci asalin gurin Palestine nasu ne, Saudiya ta cire waɗannan kalmomin duka daga cikin wannan tsarin koyarwar nata. Sannan ta sake zuwa ta kafa doka, duk wani malamin da zai prepare na lesson note, duk wani malamin da zai prepare din class note ɗin shi, to duk wata kalma da ta danganci Yahudawa, da ta danganci fafutukan 'yan Palestine, da ta danganci cewa asali a tarihi wannan gurin nasu ne, Saudiya ta sa an zare mata wannan kalmomin duka daga cikin littafi. Me wannan yake nufi? Saudiya tana so al'ummar da za su zo a nan gaba ya zama na cewa suna da zero knowledge na history na abin da ya faru. Yanzu misali mu a nan wajen, kana ɗaukan takarda ka duba history na Gabas Tsakiya, za ka kalli cewa Isra'ila sun je wannan guri ne a 1945 bayan yaƙin duniya na biyu, inda aka nemi yadda za a yi a ajiye su a duniya aka rasa. Ƙasar Ingila ta je ta signing wani treaty, aka je aka mai da su wannan guri. Kaga duk mun san wannan ta hanyar textbook da abubuwan da ake karantar da mu ne. To Saudiya ta cire waɗannan abin ta da duk mutumin da za su zo a gaba ba za su san asalin tarihin abin da ya faru ba, sai 'yan tsiraru waɗanda suka je karatu a ƙasar waje. Menene yasa Saudiya ta yi wannan maganan, ta ce ya kamata a cire waɗannan abubuwa daga cikin tsarin karantarwarta? To a binciken Salmanul Farisi, dalilai ne ba su wuce guda biyu ba. Dalili na farko shine ko dai Saudiya tana tsoron cewa idan ta karantar da wannan abu a nan gaba za.
A iya samun ƙarfin iko a ɓangaren Isra'ila ta yadda za ta iya zuwa ta far mata da yaƙi, kuma ta kalle ta a matsayin ƙasar da take kawowa tasgaro ko barazana a zaman lafiyar ƙasar Isra'ila. Wato a kalma ɗaya shine tana tsoron mutanen da za su zo a gaba su tada rigima akan cewa sai an ba da gurin da 'yan Falasɗin suke ya zama mallakin su. Wannan dalili yasa ta yi ƙoƙarin cire duka waɗannan abubuwa daga ciki. Dalili na biyu, kada ku manta ana raɗe raɗin cewa an yi alkawarin za a gina wa ƙasar Saudiya makamashin nukiliya na civilian nukiliya, wato nukiliyan da ba za a yi amfani da shi a aikin soja ba, wadda wannan nukiliyan da aka ce za a gina mata, masu sharhi suna tsammanin an yi yarjejeniya da ita akan cewa sai in ta yarda da kafa ƙasar Isra'ila daram dam da ƙasanta sannan za a gina mata. To idan dai har Saudiya ta yarda da wannan abu, to tabbas za mu fahimci cewa in dai ta yarda, to wannan shine exchanging din abin da za a bata ne da ƙasar Isra'ila. In kuma ta yarda da ƙasar Isra'ila, kaga to ba za ta yarda a ce wanda za su zo a gaba sun guji ƙasar Isra'ila ko sun zage ta ko sun faɗi magana mara kyau dangane da ita ba. Amma tabbas dai wannan abin da Saudiya ta yi abu ne na baƙin ciki da dukkan ƙasashen musulmai ba za su ji daɗin ta ba. Ba da cewa mutanen da suke Falasɗin, wannan guri shine asalin gurin da aka san su, kuma har gobe akan ta suke fafutuka, kuma duka al'ummar duniya sun shaida da haka. Ni Salmanul Farisi nake muku sharhi daga nan, ku kasance da mu lafiya.
Ta tabbata yau ƙasar Iran sun sanar a hukumance cewa suna da makamin nukiliya. Jama'a, ku zo mu ta cikin jawabin in fayyace muku abin da ya faru. IRGC spokesmanship ne ya fitar da wannan sanarwa, a inda yake magana ya ce idan ƙasar Amerika ta kuskura ta kawo masu hari da makamin ƙare dangi, ya ce su ma za su maida mata martani da makamin ƙare dangi, kuma har cikin ƙasar ta, ba wai magana bases ake ba. Jama'a, ta tabbata yau sun sanar, sun fitar a hukumance suna da shi. Dama kowa ya san suna da shi din. Suna da dai hikima, suna da haƙuri ne, a haƙurance suka yi ta. Dama mun gaya muku cewa za su sanar ko za su fitar da shi ne idan har buƙatar hakan ta zo. To ta zo, saboda an ce Amerika suna nan suna ta shirya, suna ta tattaunawa sirri, babu wani last option da ya rage musu illa su amfani da makamin kare dangi kan Jamhuriyar Musulunci. To Jamhuriyar Musulunci ta maida masu martani cewa da sun kawo mata hari da makamin kare dangi, within ko 2 hours ma suka ce za su mai da martani da makamin nukiliya. Jama'a, ku ce alhamdulillahi, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allah ya samu da
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokacin. Mun hango ana zanga-zanga a Sri Lanka sanadiyan wani center da aka buɗe na Yahudawa, wanda hakan ya kawo sai da gwamnatin ƙasar hankali da ya tashi. Kuna gani, kuna ji yadda abubuwan suke kasancewa idan wayannan mutanen suka je wasu wurare. In ba ku manta ba, a baya Netanyahu ya fito ya ta maganganu akan cewa ana nuna musu kiyayya, ana nuna ba a son su da sauransu da kuma ku ne kuka ja ta'addanci. Abbas Araghchi ya yi magana bayan shugaban sojojin Jamhuriyar Musulunci ya ji ya samu shugaban juyin juya hali Mustapha Khamenei kan cewa Oga Tariff Oga Sanction ya ce zai bashi billions of dollar wai saboda ya lalata ƙarfin sojan IRGC. Ya ce akwai abubuwa da suka da faru da dama, inda foreign minister kenan Abbas Araghchi. Ya ce wanda ke ba su maganar su. Ya ce al'umma ma suna da masaniyan cewa a lokacin da suke negotiation a Pakistan cewa Oga Tariff Oga Sanction sun ba su open check da kuɗi billions of dollars kan wai su juya ma al'ummansu baya wurin negotiation, su bari su including abubuwan da ba zai ma al'umman ƙasar su ba. Wallahi suka kiya. Amma na sani da 'yan ƙasanmu ne nan Najeriya, da don Allah ma ko ba check ma, magana kawai za a yi musu, za su ba da approval a nan ka samu duk a kai mu abu. Ku gaya mini idan kun ji daɗin wannan updating a ƙasa kan yanayin yadda al'ummar suke juya ma gwamnatin Oga Tariff Oga Sanction baya. Ƙungiyar NATO ta ce ta ja ma Jamhuriyar Musulunci kunne akan idan ta kai masu hari za su rama. Kun san ƙungiyar NATO ita ne North Atlantic menene da sauransu. Shi ne Abbas Araghchi, ku tsaya ku ji fa. Ya yi dariya ya ce ai ƙungiyar NATO abun wasa ne. Sai mai tambayi shi ce mashi me yasa? Ya ce a kun manta shekaran jiya nan haramtacciyar ƙasar mamaya Ta kai ma Turkey hari a Syria. Ya ce me ya faru? Ya ce ba abin da suka ce. Kuma Turkey ita ne memba mai ƙarfin soja na biyu a ƙungiyar NATO. Ya ce amma wai su ne za su zo su koya musu sai su masu laifi. Ya ce a ƙungiyar NATO abun wasa ne. Ka rubuta mini a ƙasa in ka ji daɗin wannan. Ƙasar Oga Tariff Oga Sanction ta ce ta yi approving sayan ma Qatar da wani jirgi da yake ƙara ma jiragen yaƙi mai a sama, 4.5 billion US dollars. In ni ne Qatar, me zai amfani da outdated abubuwa, abin da yake ba saura ba? Da bar musulunci ta nuna ba wani abu da ba ku investing wannan kuɗin, ku dinga ƙirƙirar naku ku ci gaba. Wawo Bessent, shugaban treasury na ƙasar su Oga Tariff yana magana akan cewa wai za su yi ƙoƙari su fita daga bashukan da ake bin su na trillions of dollars. Kana da masaniya kuwa cewa ana bin ƙasar su Oga Tariff Oga Sanction trillions of dollars? Wannan yaƙin ya kai su ya baro. So jama'a, so far so good. Abinda nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya dagwara mu sakan makiyan mu. Allah ya canza mana azaluman shugabanni da shugabannin ƙwarai masu son mu, masu kishin mu, ba waɗanda muke so ba. Ubangiji Allah ya biya mini bukatuna na alheri da kai. Allah ya sada mu da wannan ranar ta Juma'a da albarkacin da ke cikin. Sabanin haka, Ubangiji Allah ya kare mu. Allah ya sa makiyan mu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga. Na gode, na ku Sulaiman.
To fa, sakataren Baitul Malik na gwamnatin Amurka mai suna Scott Bessent ya ɗau alwashin sai sun karya gabaki ɗaya tattalin arzikin Iran, wanda sai ya janyo har gabaki ɗaya al'ummar garin sai sun zo sun yi tawaye, sun yi bore, sun kifar da gwamnatin Mojtaba Khamenei. Shine alwashin da suka ɗauka kenan. Sun ci wannan takunkumin da suka sa wa Iran takunkumi ne wanda bata taɓa ganin shi a rayuwarta ba. Kai, sun ɗau alwashin cewa duk wata ƙasa ma da take mu'amala ta kasuwanci, ta cinikayya, kai ta komai ma, ko ma wani irin cinikayya kuke, ko ma wata irin mu'amala kuke tsakanin ku da jamhuriyar musulunci, to gwamnatin Trump, ko in ce gwamnatin wayannan masoya Yahudawan nan, sun ɗau alwashin cewa sai sun hukunta ku. Tun yanzu takunkumin ya fara aiki. Shi wannan takunkumin takunkumi ne wanda sai ya karya tattalin arzikin jamhuriyar musulunci, a cewar su kenan, a faɗar su. Ni a ganin ina ra'ayin ne, babu wani irin takunkumi da jamhuriyar musulunci zai iya mata aiki, saboda ƙasa ce wacce tuntuni sama da shekara 47 tana cikin takunkumi, kuma hakan bai hana ta ci gaba a rayuwa ba. Abin da Amurka har yanzu bata sani ba shine takunkumin ta baya aiki kwata-kwata, sai dai ma ya sa al'umma su ci gaba. Shine bambancin. In muddin da wayannan ƙasashe biyu ba su yi joining ɗin gwamnatin Trump ba akan takunkumin da suke sa wa jamhuriyar musulunci ba, abin da zai samu jamhuriyar musulunci. China ta fito ta ce kai tsaye ta ba za ta amince da takunkumin nan, kuma Amurka ba ta isa ba ta gaya mata abin da za ta yi. Shine abin da har yanzu waɗansu mutane ba sa fahimta kenan. Duk wata ƙasa fa da kake gani fa so ake fa Amurka so take ta dinga juya ta, jamhuriyar musulunci ce kaɗai ta ƙi juyuwa. Kuma irin wani abin yana faruwa da mutane su suna murna. Ya za a mutane su dage su ce ba su zama bayin waɗansu azzalumai ba, kuma ku zo ku dinga musu dariya kuna wani wannan? Shine abin da ma wayansu niyyar wayansu 'yan kudancin Najeriya ma suke ban haushi in gansu wai suna supporting ɗan Amurka, alhalin ba san cewa ba sau tari tana da mu'amala da wani ta'addanci da ke faruwa a sassan Afirka ma da wasu wuraren. Suna da hannu sosai a ciki, saboda sai da wahalar suke jin daɗi. Ba za su taɓa bari mu ci gaban da za mu kamo su ko za mu tsaya da kafan mu ce ba ma son taimakon su. Kullum so suke kasance a ƙarƙashin bautawarsu. To haka suke so su yi wa jamhuriyar musulunci, kamar da suka sa ƙasashen Larabawa suke control ɗin iyaka son ransu, haka suke so jamhuriyar musulunci ta kasance a ciki. Kuma jamhuriyar musulunci ba za ta taɓa kasancewa a haka ba. An yi empires da dama a baya wanda suka so su kawo ƙarshen jamhuriyar musulunci, sun kasa, saboda ita daban ubangiji ne. Don haka mu ci gaba da jamhuriyar musulunci addu'a. Wannan takunkumin da suka sa jamhuriyar musulunci a cikin takunkumi manya-manyan masu mugun nakasa ƙasa, kuma mu insha Allah za mu ci gaba da jamhuriyar musulunci addu'a cewa Allah ya bata damar tsallakewa wannan takunkumin kamar da ta saba yi a an na tsawon shekara 47.
Munafurci dodo cinye mai yinka. Jama'a, yau abokan cin mushe guda biyu, ƙasar mamaya da kuma ƙasar Turkiya, ta ɓaɓe tsakaninsu. Yau munafukan da ke taya azzalumai yaƙi suna kashe 'yan uwansu musulmi a Gaza da Lebanon da Syria, yau ta ɓaɓe. Ƙasar mamaya dai ta je ta rugurguza, ta kai manyan hare-hare a sansanonin sojojin ita aboki cin mushen ƙwara ɗaya Turkiya a Syria, ta fatattake su. Amma munafikin gudan, tsohon algungumin shugaban ƙasar Turkiya Sai ya fito yana ta wani labarai na soki burutsu cewa Amerika ta kira shi, za a zauna, za a sasanta. Jama'a, in ba ku manta ba, na yi bidiyo tun bayan lokacin da ake ta magana wai a sun ce idan Isra'ila bata dakata da hare-haren da take a Gaza da Lebanon ba, saboda yarjejeniyar tsagaita wuta da aka ci da Egypt da ita Turkiyya sannan da a wannan ƙasar Qatar, wai za su je za su kai wa Isra'ila hare-hare. Kaji fa, tun lokacin muka ce ƙarya suke, wallahi ba su iya, ba su da wannan ƙoƙari. To ina ma suke iyawa? Qatar, lokacin da Isra'ila ta kai mata hari lokacin da ana yaƙe-yaƙen nan, sai dai suka kira Donald Trump. Ka kumanta a sarkin Qatar shi ya sai ma Donald Trump wannan jirgin da yake hawa, wannan na biliyoyin ɗaruruwan dala. Sannan Egypt, kwanaki da aka yi mata hari, an gano cewa Isra'ila ne ta kai mata. Me suka iya? Yau gashi babban aboki cin mushen guda, ita kanta a Turkiyya, yau gashi an far mata, amma shugaban ƙasa sai kame kame ke. Munafukan banza, munafukan wofi. Allah dai wadaran naka ya lallace. Allah ya rusa wannan mulkin na wannan karnukan farautar ƙasashen yammacin duniyan nan. Allah ya rusa su wa'annan Arab country ɗin nan, dukkan ƙasashen musulmai wanda suke shugabanninsu sun zama karnukan farautar a Turawan yamma. Allah ya rusa mulkin, ya ƙwace su, ya ba waɗanda za su ji da addini da gaskiya da adalci. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allah.
Zan yi magana akan wannan magana da Atiku Abubakar yayi. Kafin nan zan ba mu shawara. Wallahi kun ga ƙasar nan, duk wanda ya zo muku da maganan gaskiya ko kuma ya zo ya muku alƙawarin zai muku abu, idan dai kuna da tabbacin zai muku, aka yi magana agreement zai muku, to wallahi ku zaɓe shi. Kar ku kuskura wani ya ƙara kawo muku zancen Muslim Muslim ticket, yaudara ce kawai. Wallahi duk wanda ya ce muku Muslim Muslim ake a Najeriya, ƙarya ne. Tsarin constitution ɗin Najeriya ma babu musulunci kwata-kwata a cikinsa, babu Christianity, kai ba addini gaba ɗaya a cikinsa. Idan baka sani ba, ka je ka bincika. Ko Peter Obi ko Atiku Abubakar, duk wanda suka zo da yi muku maganan gaskiya domin za su muku zaɓe, wai za su muku adalci, suka yi alkawarin za su kawo muku irin wannan sauƙin da Atiku yake magana, ku zaɓe shi. Idan dai har Atiku zai muku wannan abin da ya ce zai yi, ku zaɓe shi. Wannan bala'in da wannan gwamnatin ta saka mutane ya isa a ce duk wani ɗan ƙasar nan yanzu, talaka kamar ni kamar kai, ya san me yake yi, ya san waye kamata ya zaɓa. Wallahi ka kuskura, muka kuskura wannan gwamnatin ta ƙara ci, na rantsi da Allah sai kowa ya kuka da idansa. Wannan gwamnatin da ake bidiyo ana ma yarinya fyaɗe, gwamnatin da ake bidiyo ana datsewa mutum kai, gwamnatin da ake bidiyo ana rataye mutum, gwamnatin da ta bar mutane cikin tsananin bala'i, gwamnatin da ta sa yara suka koma, kusan kaso 60 na yara sun koma karuwai, ƙananan yara 'yan mata sun zama karuwai saboda yunwa da masifa da bala'i. Wallahi idan har ka ce kai har yanzu wannan gwamnatin ce a ranka, kana daga cikin manya-manyan 'yan ta'addan ƙasar nan. Wannan maganan gaskiya kenan. Idan dai har Atiku zai muku wannan abin da ya ce, to ku zaɓe shi. Idan har Peter Obi zai muku fiye da wannan, ku zaɓe shi. Na rantsi da Allah, ko maganan da ake gaya muku wai su waye suka Inyamurai ba sa son ku, Yarbawa ba sa son ku, ba ku da makiya sama da yan uwanku Hausawa, ba ku da makiya sama da yan uwanku Fulani, wayanda suke riƙe da kujeru, wayanda suke kai, su suka kashe jagororinku na baya saboda ba sa musu abin da suke so, suka makalawa sauran yaruka. Haka su suke saka ku bala'i, ko a yanzu su suke biyan kuɗi ana kashe ku. Na rantsi da Allah, karka kuskuro ne ya ƙara ma amfani da ƙabilanci ko yare ko addini ya lalata ma tunani. Duk wanda ya ce zai muku aiki domin Allah, ku zaɓe shi. Duk wanda ya ce kuka da yadda zai kawo muku sauƙi a rayuwa, ku zaɓe shi. Wannan cire tallafin mai, mai da tallafin man fetur ɗin nan kaɗai Atiku ya yi, ya kawo wa arewacin Najeriya da kudanci zaman lafiya. Wallahi ya gama ma 'yan Najeriya abin da suke so ya musu. Talakan Najeriya abu na farko da yake so zaman lafiya, a bar shi ya rayu, ya yi nomansa, sannan kuma ya samu sauƙin rayuwa. Ana abinci na sauƙi, aka bar talaka ya je daji ya yi noma, wallahi baya buƙatan komai, ku je ku yi ta satan ku. So idan dai Atiku zai iya muku wannan, ku zaɓe shi. Idan Peter Obi zai muku fiye da wannan, ku zaɓe shi. Amma wannan gwamnatin ba buƙatar ku ce za ku ba ta second chance. Kun ga bala'in da ta saka ku a first tenure ma. Na rantsi da Allah, kuka fara bari wannan tax ɗin ya fara amfani a gwamnatin wannan mutumin, sai kowa ya ci kutumar ubansa a ƙasar nan. Wannan tax ɗin ya fara aiki, aka fara zaren, kana ganin kai talaka ne, wai babu inda kake da banki ba, ta ina za a karɓi tax a wurinka, ta ina za ka biya haraji?
Na rantsi da Allah sai ya biyo ma ta inda baka taɓa tunani ba. Babu wanda ba zai sha wahala akan wannan harajin ba. Ka je ka kalli ƙasashen Turawa inda suke kokawa akan haraji. Akwai mai karɓan albashi dala 1,000, miliyan 1 da kusan 500,000 yake karɓa a ƙasarsu. Amma idan ya zo yana biyan kuɗin ruwa, kuɗin mai, kuɗin haraji, kuɗin mai, bai wuce sha da naira 150,000. A cikin miliyan 1 da 500,000 bai wuce naira miliyan 1 150,000 ko 100,000 ta sha mai, saboda wannan tsananin harajin da suke amfani da shi. Irin shi za a kawo muku. Idan za ku tashi tsaye, ku tashi. Idan har yanzu kuma, wallahi iyaye mata, ku ne kuka fi kowa zaɓe. Ku ji tsoron Allah, wallahi kar wata 1,000 ko 500 ta sa ku je ku zaɓi wannan gwamnatin. Idan kana da mata, zan zo in ba da shawara akan waɗannan, saboda matanmu da kuke gani ba, na rantse da Allah ko awa 2 za ka yi kana mata wa'azi, ta je aka bata 500, sai ta yi zaɓe. So zan zo in ba mazaje masu aure, masu mata shawara yadda za ku ji ta wannan matsalar a cikin gidanku. Allah ya sa mu dace.
Kamar yadda Allah ya kare mu daga farmake-farmaken ku da yaƙe-yaƙen da kuka kawo ƙasar mu muka yi nasara a kanku, haka Allah zai kare mu game da takunkumin tattalin arziki da kuke yunƙurin sanya mana. Martanin ƙasar Iran kenan game da economic D-Day da shugaban ƙasar Amurka yake shirin imposing a kan ƙasar Iran, wanda duk duniya ta riga ta san wannan babban abin kunya ne. Ƙasar da take claiming da ita ce number one super power, tana da nau'in duka makaman da duniya take jin tsoro, ta zo ta yi yaƙi na haɗin gwiwa da ita da ƙasar Yahudu, ƙasar da take ikirarin cewa a Gabas ta Tsakiya ta fi kowa ƙarfi, sun kasa nasara. Yanzu kuma sun koma fagen takunkumin tattalin arziki, wanda ƙasar Iran ta mai da martani. Kamar yadda Allah ya kare ta daga wannan farmake-farmake nasu, haka kuma zai kare su daga wannan takunkumin tattalin arziki. Duk da dai shi wannan takunkumin tattalin arziki tun ba a je ko ina ba an fara gano lagon karya shi. Musamman martani na farko shine idan har ƙasar Amurka ta riga ta yi nasara ko ta yi galaba akan ƙasar Iran kamar take ikirari kullum, da an tashi magana shugaban ƙasar Amurka ko kunya baya ji, magana tana min wani iri a kunne na, an dinga kallon abin wani iri, yana cewa mun shafa sojojinsu na sama da na ƙasa da na ruwa. To kuma kullum sai a gan shi ya je na roƙon wasu su zo su shiga musu yaƙin nan, a zo a taimake su rusa ƙasar Iran. Abin sai irin ka kama da bankaura da shirme da rashin kan gado. Ƙasar da kun riga kun yi nasara a kanta, kuma sai ku rinka a ƙarshe sai a ganku kuna can kuna lallashin wata ƙasa ta zo ta taimake ku ku yaƙi wannan ƙasar, ku yaƙi ƙasar Iran kenan. Sai abin ya ringa kama da shiririta, wanda dama kowa ya riga ya san abubuwan da suke faruwa a wannan yaƙin sun yi kama da shiriritar. A haka zalika batun a North Korea da South Korea. South Korea ta ce da alamu shugaban ƙasar Amurka ba bai ma san waye Kim Jong Un ba, bai ma san wace ce ƙasar North Korea ba. A daidai lokacin da ya fito yana bayanin cewa ƙasar North Korea tana da makamai masu linzami kimanin 57, wato makamin nukiliya kimanin guda 57, kuma ƙasar North Korea ba barazana ba ce ga ƙasar South Korea, kuma shi akwai kyakkyawan ma alaƙa tsakanin shi da ƙasar North Korea. Saboda haka yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wai ya rage ƙarfin military drill ɗin da za a yi tsakaninsa da South Korea, wanda shi wannan military drill ɗin kamar nuna ƙwanji ne da ɗan barazana ga abokanan hamayya su ga ƙarfinku a zahiri, wanda tuni shugaban ƙasar Amurka aka ga ya datse wannan military drill ɗin wanda za a yi shi da full scale ne, amma aka zo aka rage shi. Kuma kowa ya riga ya san dalilin rage shi ba wai matsala ba ce ta alaƙar North Korea da Amurka, matsala ce da ta buƙatar da shi shugaban ƙasar Amurka ya zo da South Korea, South Korea ta ki amincewa, sai fara juya musu baya. Wannan fa shine kaɗan daga cikin sharrin ƙasashen Turawa kenan. Idan za ku yi shekara 10 ko 20 kuna zaman lafiya da su, in dai tatsarku suke kuna biya musu buƙatu, to za su yi ta kalaman yabo a gurinku. Amma daga ran da suka zo suka ce ku yi wani abu kuka ƙi, to kun zama abokanan gaba, za ma su iya nufin ku da sharri. Yanzu ku duba ita North Korea, irin tsarin matsalarta da North Korea da South Korea, matsalar su yaƙi ne na cikin gida, yaƙi na dindindin, abokanan gaba ne na gaske. Amma yau gashi shugaban ƙasar Amurka saboda ya nemi buƙata a gurin sun ƙi biya mai, yana nema ya karkata gurin abokanan hamayya. So wani irin cin amana ne wannan? Ba ƙaramin cin amana ba ne.
Saboda haka a maganar da shugaban ƙasar Amurka yake yi na batun cewa wai North Korea tana da makamai ba su wuce makaman linzami, makamai masu linzami za su kai 57, wato nukiliya kenan. Ƙasar South Korea sun ce a binciken fa da suka yi, a bisa ƙididdiga da hasashe, wallahi North Korea suna da makami nukiliya aƙalla magana ake ta 80 zuwa 120, wanda suka ce bayan ƙasar Rasha da ƙasar China su kaɗai ne suka san asalin ma haƙiƙanin adadin makaman nukiliya da North Korea take da su. Saboda haka wannan maganar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi, ya ma ajiye ta a gefe, bai da masaniya akan fasaha da intelligence na shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un. Haka zalika a ɓangaren ita kanta North Korea, duk wani rara gefe da shugaban ƙasar Amurka yake yi, tuni ta riga ta dakatar da shi, ta nuna mai yatsa, ta ma harba makamai a matsayin gwaji bisa nuna ɓacin ranta ga wannan military drill ɗin da za a yi. Haka zalika duk wata magana ta batun cewa wai akwai wata kusanceceniya ko abokantaka ko akwai wata magana ta batun za a gana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Kim Jong-un, ƙasar North Korea duk sun ƙaryata wannan magana, sun ce babu wannan magana, babu ita a ƙasa. Ƙasar Amurka ba ƙasar ba abokiyar ƙasar North Korea ba ce, babu wannan magana. Wannan harbe-harben makamai da shugaban ƙasar North Korea ya sa aka yi ya ƙara tozarta ƙasar Amurka, ya kunyata ta a idon duniya, ya nuna cewa ƙasar Amurka ba ta da daraja ko kima a idon wannan ƙasa. Domin ita wannan ƙasa duk wani magana da zai shiga tsakaninta da ƙasar Amurka na rara gefe da take wai a kwance makaman nukiliyarta ko ta daina haɓaka tataccen uranium, wannan zance ne na banza, zance ne na wofi. Duk ba za su karɓi wannan magana ba. Sun ce in dai wata magana ce tsakaninsu da ƙasar Amurka da za ta gudana da ta yi kama da wannan, a ce kun zo ne ku lallashe mu mu dakatar da ci gaba da haɓaka uranium ko ƙera makaman nukiliya ko ma mu kwance na cikin ƙasarmu, wannan magana ajiye ta a gefe. Wannan shine magana ta hankali. Wani mahaukaci ne zai samu ya tsira daga sharrin ku, ku dawo da shi baya ta yadda sai yadda kuka yi da shi, kamar yadda kuke yi ma ƙasar Iran? Yanzu jama'a ku duba ba rigimar da ake da Iran a duniya akan kar ta mallaki wannan makami ne, amma da yake ita ƙasar North Korea ta riga ta mallaka, sai dai a kira ta a waya, sai dai a yi batun normalizing ɗin relationship, sai dai a yi ta lallashi, amma babu batun a ɗauki makami ko da ƙwaya ɗaya ne a harba cikin ƙasar ta. To dama ba shi wani hanyar tsira. Ai abin da ya kamata kenan dama mutum ya tsira daga sharrin mutanen nan. Duk iskancin ka tsakaninka da su, sai dai a yi magana ta fatar baki, ka kira su a waya, su kira ka a waya, a yi magana. In magana bata musu ba, su ce ba sa son yin magana da kai, kuma ba yadda ka iya, haka za ka ƙyale su. Domin duk renin hankalinka da rashin mutuncinka ba za ka yanke shawarar ɗaukan makami ka harba cikin ƙasarsa ba, ka san me zai biyo baya. To wannan fa shine fa hanyar tsira kawai yanzu a faɗin duniya daga iskancin Yahudu da Amurka. In ba haka kai ba, kai shi kenan ka shiga uku, ka lalace. Da sun bushi iska kawai za su zo su ce za su kewaye ƙasar ka, sa maka takunkumi ko su harba makamai, wai sai ka miƙa wuya. In makami ya ƙi, sa maka takunkumin tattalin arziki kamar da suke ƙoƙarin yi ma ƙasar Iran. To wannan shine ƙasar North Korea dai ta riga ta tsira, kuma kowa riga ya san matsayinta da matakinta. Haka zalika wani ɗan abu da ya min daɗi shine wannan takunkumin tattalin arziki da ƙasar Amurka yanzu shine last option ɗinta. Kowa ya riga ya sani ne, ta riga ta ji kunya, batun yaƙi ta riga ta faɗi warwas, duk wani abu da take takama da shi ta yi a banza. Haka suka ce naval blockade ɗin nan shine abin da zai karya lagon ƙasar Iran ta zo ta miƙa wuya. Naval blockade ɗin ya zama aikin banza. To yanzu wannan takunkumin tattalin arzikin da suka ce za su sa ma ƙasar Iran a ƙasashe guda uku, sun ci alwashin karya shi, wanda dama already ai idan kuka kalli alaƙar kasuwanci da waɗanda su ne suka tsaya ma ƙasar Iran tattalin arzikin ta yake karyewa, waɗannan ƙasashen guda uku ne: a North Korea, Rasha da China. Saboda haka waɗannan ƙasashe guda uku ba sa jin maganar ƙasar Amurka. Kowace irin magana ƙasar Amurka za ta faɗi ba za su ji ba. Wai balantana har ƙasar Amurka ta ce ta sa wai takunkumi wai kar su yi hulɗa da ƙasar Iran, idan suka yi hulɗa za ta sa musu takunkumi. To takunkumin banza, already suna cikin takunkumin ƙasar Amurka. Rasha duk duniya yanzu babu wacce take cikin takunkumi mafi tsauri na ƙasar Amurka kamar ta. To yanzu wani takunkumi za a ce za a yi ma Rasha barazana da shi kar ta hulɗa da Iran ko ta siya wani abu a cikin ƙasar Iran don tattalin arzikin ƙasar Iran ya rushe? Ita kuma China Tana kallon kanta ita ma a matsayin super power ce. Wata ƙasa kamar Amurka ta ce ta sa mata wani limitation na yin wani abu, kamar ƙasƙanci ne. Kuma maganar wai za ki sa ma China takunkumi saboda ta yi hulɗa da Iran, already dama an riga an san tsabar hassada da ƙasar Amurka ke ma ƙasar China, wanda dalilin haka ne yasa take ta sanya ƙaƙaba harajin tariff. Sai da ƙasar China ta samo hanya ita ma ta dinka retaliation, tana mai da martani. Idan aka sa mata harajin tariff akan wani abu, ita ma sai ta zaɓi wani abu mai matuƙar mahimmanci ta sanya wannan harajin daidai da wanda aka sa mata. Wanda a haka ne aka ci gaba da tafiya, ƙasar Amurka ta ga uwar bari, ta sassauto, ta dawo baya. To yanzu ta ina a ce ƙasar Amurka ce wai za ta ce wai ta ma China limitation ko ta dakatar da ita daga yin wata hulɗa da ƙasar Iran, bayan ita kanta ƙasar China bata tsira daga sharrin ƙasar Amurka ba? Saboda haka ƙasar China, rabin abin da ya ɗauke ma ƙasar Iran pressure, musamman man fetur ɗin ƙasar Iran da duk duniya aka sa takunkumin siya, to babu masu siyan wannan man fetur ɗin a irin a cikin manya-manyan jiragen dakon mai kamar ƙasar a China. Saboda ƙasar China za ta ci gaba da busa ma Iran numfashi na kar tattalin arzikin ta karye, ta ci gaba da siyan wannan man fetur, tana ci gaba da tacewa. Kuma ku already kun riga kun san ana bumburutu a ƙasar Iran. Maybe ban sani ba kun taɓa cin karo da bidiyoyi yadda ake smuggling ɗin mai ɗin a jarkoki ko kuma a ɗura su ta wani kamar a ce underground pipes ne haka irin na gargajiya haka, za ku ana fitar da man. A haka ake fitar da mai na ɗimbin biliyoyin kuɗaɗe, kuma tattalin arzikin suna ci gaba da motsi. Saboda duk yadda kake tunanin kai makiri ne, to su dole su ma suna da wasu hanyoyi da za su yi escape ɗin makircinka. Saboda haka wannan takunkumin tattalin arziki, ƙasashen nan guda uku sun ci alwashin karya shi, ba zai ɗabbaƙa a kan ƙasar Iran har ya raunata ta wai ta zo ta miƙa wuya ga waɗannan mutanen a Amurka ba. To wannan shine, wannan ba ƙaramin gudunmawa ba ce sosai, wacce dama kuma duka waɗannan ƙasashe fa taimake ni in taimake ka muke yi, ba wai iya su zallarsu ba da suke taimakon ƙasar Iran. Ita ma ƙasar Iran tana matuƙar taimaka musu. Kamar yadda kuka sani, Rasha tana amfani da Iran ta hanyar drones. Ita kanta ƙasar China ba wai fa iya siyan man tana yi a matsayin alfarma ba ne, a'a, ita ma tana yi ne don hakan taimakon ƙasarta ne. Misali, ai da ƙasar China tana siyan mai a wurin Venezuela, mai mai yawan gaske. Ƙasar Amurka ta zo ta toshe wannan kafar. Dolen dole ƙasar China ta ƙara karkato da akalar ci gaba da siyan man fetur ɗinta a hannun ƙasar Iran. Saboda ko da a ce ta taimaka ma ƙasar Iran gurin hana takunkumin tattalin arzikin ƙasar Amurka yin aiki, to jama'a fa kar su ɗauka wai iya wai taimako ne na sai mun taimake ku bisa wani halacci da kuka mana. A'a, su ma kansu wata hanya ce ta tsira ta siyan wannan man fetur ɗin, kamar wani hanya ne na sauƙaƙa ma ƙasarsu da al'ummar ƙasar. Saboda haka mafi akasarin wata alaƙa da za ku gani a duniyan nan ana yi tsakanin ƙasa da ƙasa, alaƙa ce ta bani gishiri in baka manda. Kai kowace irin alaƙa ma in kana da hankali kai ka san ana yi a duniyan nan, ana yin ta ne da wata manufa ko da wani amfani. Idan ka zama useless, baka da wani amfani, babu wani abu da za a buƙata a gare ka, to babu wanda zai hulɗa da kai. To amma in kasance kana da wani amfani da za a buƙaci wani abu a gurinka, to za ka ga dole dole ko dai ta halin ƙaƙa sai an yi tafi tare da kai, sai an jera da kai. Kamar yadda Iran tana da technology na drones kuma tana da man fetur. Su kuma waɗannan ƙasashen su ne abokanan yaƙin Amurka a faɗin duniya, su kansa ne ma suke tsira daga sharrinta. Yanzu China, Amurka da yadda za ta yi ta durƙusa da tattalin arzikinta, hanyar take nema kenan. Hanyar da za ta jefa ta yaƙi da Taiwan, hanyar take nema kenan ta tarwatsa ƙasar. To saboda haka China ta san wace ce maƙiyarta, babban maƙiyarta a faɗin duniya. Rasha an je an jefa ta yaƙi da Ukraine, ta san wace ce babban maƙiyarta a faɗin duniya. Iran kuma yanzu gashi gaba da gaba ake. Kun ga waɗannan ƙasashen guda uku, haɗin kai wajibi ne a kansu, ba su da zaɓi saboda duka maƙiyansu guda ɗaya ne. To jama'a, wannan shine fa haka fa tsarin duniya take. Yau ko kai ɗin nan da kake rayuwa, a ce ba ka da wani amfani da zaka amfani al'umma, sideline ɗinka za a aje ka a gefe. Amma idan kana da wani abin amfani da zaka amfani al'umma, to haka nan da maƙiyanka da masoyanka dole su tafi da kai. To haka ka'idar rayuwa take, dole ka kasance mai amfani. To waɗannan mutanen sun samu sun yi surviving ne, kuma suna kan hanyar surviving ne saboda amfaninsu da jajircewarsu da suka tsaya kai da fata. Na farko, sun tanaji makamai. Waɗannan makaman su suka fara taimakon su. Idan aka harbo su harba, dolen dole aka haƙura, ba tsiya-tsiya aka ƙyale su, ba wai don ana so ba. Yanzu a ce Amurka da Yahudu.
Su taron muku, suna harbo makamai, suna so su rusa ku, su kasa, su ji tsoro, a ƙarshe sai dai su haƙura. Yanzu sun koma batun tattalin arziki. Yanzu tattalin arzikin ma still capability ɗinsu ya ƙara taimakon su na man fetur da fasaha ta drones da sauran makamai. Saboda haka to wannan shine a duk wasu hanyoyi da mutanen nan suke ƙoƙarin su bi su nasara, Allah na ƙara kunyata su, Allah na ƙara tozarta su. Nasara dai bi iznillahi ta'ala sai dai su gani a gurin waɗannan ƙasashe, amma su kan in Allah yadda faɗuwa sai sun ganta ƙarara zahiriya a idansu. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. A nan zan dakata, ku biyo mu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.